ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasinmu na Sharh al-Aqida at-Tahawiyya, darasi mai lamba 125, yau 5 ga watan Safar, wata na biyu bacin hijirar Ma'aiki sallam a shekara ta 47 bacin 1000, yau 30 ga watan 7 watan Julai shekara 2025. Ikon Allah za mu tashi a littafi irin nawa, shafi na 276, 276, sakin layi na ƙarshe daga ɓangaren dama, sakin layi na ƙarshe. Ɗaya littafin kuma shafi na 292, 292, zuwa daga ɓangaren dama daga tsakiya. Muna cikin bayani game da bambanci game da al'iman wal islam da kuma bambanci tsakanin mumini da musulmi. An yi bayani ya riga ya shige cewa waɗannan kalmomi idan ɗaya zo shi kaɗai ya ƙunshi ɗayan, idan kuma suka rarrabu kowanne zaman kansa yake. Ta yau malam zai ɗora mana bayani game da wannan da magana da take da alaƙa da imani mai zaman kanta. Ta ce wa min samarati hadal ikhtilaf, daga cikin wato yabanya da kuma abin da aka ƙare da shi akan wannan saɓani, sai ya fito da wata nukta mai muhimmanci wanda ya kamata a ce an tattauna ta, ita ce mas'alatu istithna'i fil iman. Wato matsalar take da alaƙa mutum ya yi istithna'i, wato idan ya faɗi wata magana ya ce insha Allah zai kaza, amma insha Allah zan zo gobe, amma insha Allah zan baka kaza, amma insha Allah. Shine istithna'i, wato tsame hukunci, baka bar hukuncin ya tafi kai tsaye ba. Eh, gobe za mu haɗu, eh, gobe za mu haɗu, ka kai tsaye kenan, ka tabbatar. Sai ka ce insha Allah, kaga ba dole ba ne, sai abin da Allah ya ga dama. To shin ana istithna a cikin imani? Ka ce ne mumini ne, ka ce mumini ne insha Allah, shi fa dacewa ko ba shi fa dacewa ba? Da kuma abin da yake da alaka da irin wannan, shine malam ce wa huwa an yaqula ay ar-rajul, shine mutum ya ce ana mu'minun insha Allah, ni mumini ne dan Allah ya so. Allah ka sa mu mu'mini ne. Yace wan nasu fihi ala thalathati aqwal, mutane game da wannan batu sun ga zuwa kashi uku, farafani wa wasat. Akwai ɓangare biyu wanda suka riƙe kamar zare ne, akwai wanda riƙe wannan ɓangare da wanda ya riƙe ɗaya ɓangaren da kuma tsakiya. Shine malam zai mana bayani wanda suka riƙe bangarori guda biyu da kuma tsakiya su waye su. Yace minhum man yujibu, a cikin su akwai wanda ke cewa wajibi ne idan mutum idan irin wannan magana na imani ya ce insha Allah, wajibi. Wa minhum man yuharrimu, akwai wanda kwata kwata ma cewa haramun ne zaka faɗa. Yace to ashe ba da gaske kake ba ke, ka ce mumini ne kai kun ce insha Allah, ashe kada kake. Fahimtar sa kenan, shi haka yake gani in mutum ya faɗa ya karyata kansa. Ko in nace maka gobe zan baka wannan abun insha Allah, to ashe ba so kake ka bayar ba, amma abun ba haka ake nufi ba. To shi fahimtar sa kenan. Bangare na uku, minhum man yujizu bi i'tibarin wa yamna'u bi i'tibar, akwai wanda shi kuma yake halatta shi wato ta wani yanayi, wani ne ya halatta kai shi, wani ne kuma bai halatta kai ba. Mana cewa hadha asahhu al-aqwal, shi na ukun nan na ƙarshe wanda ba kullun ake so kai ba, akwai inda za ka yi, akwai inda kuma ba za ka yi ba, to shine kauli mafi inganci. An taba wani gwamna a Kano har ake tsokanarsa da insha Allah. To Allah ya masa afuwa, Allah ya mana afuwa gaba ɗaya. To campaign ne kuma na jin kyakkyawar zuciya yi ya kaci mulki sai wanda ya shiga, kamar filin bal ne yayi, wanda suka yi bal sun sani, ba kowa ne zai ci zai shiga bal ba zai ci balabalai kaza misali, ba kowa ne ke faɗan wannan abubuwan ba. Wanda zai ci ɗaya zai ci biyu, amma ya ce maka zai ci biyar tabbas kuma ya ci, ba a cika irin wannan ba. To sai ga mutum ɗan kallo shi yana ganin kusakurai kala kala, sai ran da ya shigo daga abin ba haka ba.
To shi ma kyakkyawan zato da muke masa, tayi abin da ya gani kenan, insha Allah zan muku kaza, zan muku bohol, zan kawo muku ruwa, zan muku kaza, duk dai abin ya wuce sai zama insha Allah. To bai kamata a mai da wannan lafazi ta zama izgilanci ba. Insha Allah wa ma tasha'una illa an insha Allah. Ba abin da za mu so mu aikata sai abin da Allah ya ga dama. Duk abin da kai Allah ne ga dama. Aikin alkhairi Allah ne ga dama. Saban Allah, Allah ba san saban Allah, amma kuma Allah ne ga dama za ka yi saban Allah. In Allah ya ga dama mutum ma ba zai saban Allah ba. Sau nawa mutum zai zo ya sata, zai sata a masallaci ko zai banna, sai Allah ya hana shi, babu damar. Mutum ya zo zai aikin alkhairi sai Allah ya hana shi, to Allah bai wuta masa zai. To ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mallan ya ce amma man yujibuhu falahum ma'khadha. Su wanda suke cewa lallai dole in zaka yi irin wannan batu kai istithna'i, ka tsame wannan hukuncin kamar yadda mashi'a zuwa ga Allah, sun gasu zuwa kashi biyu wajen bayani, ko suna da hujjojinsu guda biyu. Ma'akhadh al-awwal shine ahaduhuma, ɗaya daga ciki, annal imana ko ma mata al-insanu alayhi. Suka ce imani shine abin da bawan Allah ya mutu akai. In bawan Allah ya mutu yana musulunci, masha Allah, to ya mutu akan imani. Wal insanu innama yakunu inda Allah mu'minan aw kafiran. Yace kaga mutum a wajen Allah zai iya zama mu'mini ko kafiri bi i'tibaril muwafa, ya danganta ga irin yadda ya cika ayyukansa, wa ma sabaqa fi ilmi Allah, da kuma abin da Allah ya sani da mutum fil azali tuntuni, annahu yakunu alai, cewa bawan Allah na idan Allah ya halicce shi zo duniya, Allah ya san me zai bauta wa Allah, zai sallah, zai hidima wa addini, zai kyautata wa iyaye, zai kyautata iyali, zai kyautata al'umma, mutumin arziki. Ko kuma banna zai yi, duk wani abin mutunci zai ruguza shi, zai saɓi Allah, zai abin da ya ga dama, Allah ya sani da mutuntuni. Sai suka ce wa ma qabla zalika la ibrata bi. To amma kafin lokacin, kafin a halice shi, ba wani abin da ake so a duba zuwa gare shi, saboda ba zai amfani mu da komai ba. Amma bacin Allah ya halicce shi din, ya san me zai yi, shine za a duba zuwa gare shi. Qalu, suka ce wal imanu alladhi ya'qubuhu al kufr, kaga imanin da bayan imani sai kafirci ya mai gurbin sa, fa ya mutu sahibuhu kafiran, sai ma abocin wannan imani na da bacin ya kuma kafir ya mutu a bisa kafiri ko a bisa kafirci, ya ce laysa bi imani, wannan ce wannan ba imani ba. Zai ba da misali wanda za mu gane. Yace kas salati, kaman sallah, allati afsadaha sahibuha qabla al-kamal. Mutumin da ya fara sallah sai ya bata sallar, sallan magariban nan ya raka'a ɗaya, raka'a ta biyu, sai da ya zo raka'a ta uku sai ya saki tusa, ya iska, kaga ya bata sallar. Wannan sallah ce? Ce wannan ba sallah ba ce. Yace wasu ya mai kaman azumi allazi yafturu sahibuhu qabla al-ghurub, kan mutumin da ya fara azumi tun fito alfijir yake azumi, aka yi azhar, aka yi al'asar, sai da rana ta kusan faɗuwa sai ya sha ruwa, haka ya bata azumin sa. To shin wannan azumi ne? Yace wannan ba azumi ba ne. Yace wa hada ma'khadhu kathirin min al-kullabiyya wa ghayrihim. Yace wannan shine ɗaya daga cikin wato ra'ayin kullabiyya da wasu su, wannan shine dalilin su, cewa mutum idan ya fara imani ya riƙe imaninsa, muddin ya saka da wani abu ya gurɓata imaninsa, kamar daman bai imanin ba. To su kullabiya suna jingina kansu zuwa ga Ahlus sunna, wannan mai bayani a ciki, amma suna da abubuwa da yawa wanda suke bambanci tsakanin Ahlus sunna da su, musamman ma akan musamman iman, ma'anar imani. Wa inda haula'i anna Allah yuhibbu fil azalli man kana kafiran idza alima minhu annahu sayamutu mu'minan. Su a wajen su kullabiya da wasu mutane daga cikin suna ganin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ai yana son kafiri tun fil azalli, tun kan a halice shi, aka halice shi, Allah ya san wannan kafirin in ya zo duniya zai musulunta, to sai Allah ke son sa a kafirin sa ma Allah yana son sa. Saboda me? Allah san zai mutu yana mumin. Suka ce fa sahabatu ma zalu mahbubina qabla Islami. Yace sahabbai ai ba su gushe ba, Allah ya san su tun kan su musulunta, tun kan aiko ma aiki sallallahu. Wa iblis, kaga iblis, wa man irtadda an dini, da wanda ya ridda ya bar addinin sa irin su iblis da makamantansu, ma zala Allah yubghiduhu, Allah bai gushe ba, daman can Allah baya san sa. Wa in kana lam yakfur ba'du, ko da lokacin bai kafarta ba, saboda iblis ya kasance daga cikin wato bayan Allah masu ibada.
wanda ba a samu ma irinsa ba a cikin wato aljanu, mutum mai ibada, saboda tsananin ibadarsa hatta kai ya samu matsayi, Allah ya ɗaukake shi daga duniya ya koma sama, ibada gare shi. To amma sai dai samu matsalar hasada. Hasada tana ruguza imani, tana ruguza addini, tana ruguza abin kirki. Allah ka raba mu da ita. Mana ce walaysa hadha qawlu salaf, ya ce wannan batu suka faɗa, ya ce ba maganar salaf ba ne. Idan an ce salaf shine maganar sahabbai, tabi'awa da tabi'i tabi'i, sai Imamu Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal da makamantansu. Yace wannan salaf ba su faɗi wannan ra'ayi. Wala kana yaqulu bi hadha man yastathni min as-salaf fi imani. Yace haka mutumin da yake istithna'i a cikin imaninsa, a cikin maganarsa, baya faɗin wannan batu. Yace wa hadha fasid, faɗin wannan magana cewa Allah yana son kafiri a lokacin da ke kafircinsa saboda Allah sun zai musulunta, kuma Allah yana ƙin mumini ya lokacin da yake mumini yake bautawa Allah saboda Allah sun zai kafirta. Yace wannan batu ba mai kyau ba ne. Yace fa inna Allah ta'ala qala, saboda Allah yake cewa wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wal ka ce musu ya Rasulullah, in kuntum, in har kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna son Allah, to fattabi'uni yuhibbukum Allah, ku bi ni sai Allah ya so ku. Sura Ali Imran aya ta 31. Yace fa akhbara, sai Allah ya ba da labari, annahum yuhibbuhum, cewa Allah yana son su ko Allah zai so su da sharadi in ittaba'ur rasul, in suka bi annabi. Saboda in shartiya ce, qul in shartiya ce ta sharadi, kuntum tuhibbuna Allah, kuna son Allah, to akwai jawabin sharadi, amsar jawabin sharadi mai ce fattabi'uni, ku bi ma'aikin sa sallam. To muddin suka sallam akwai me Allah zai so su. Idan ba su ba annabi fa Allah ba zai so su. Mana ce fattiba'ar rasul shartul mahabba, bin ma'aikin sallam shine sharadi na cewa Allah zai soka, Allah ka so mu. Yace wal mashruqu, abin da aka daura sharɗi a kansa, ya ta'akharu an sharɗi, yayi jinkiri ga barin sharadin sa, wa ghairi zalika min al adilla, da irin wayannan da cikin dalilai da suke tabbatar da wannan batu. Thumma sara ila hadha al qawl ta'ifatun ghalaw fihi, sannan wasu mutane daga cikin kungiyoyi suka bi wannan ra'ayi har suka wuce gona da iri, hatta sara rajulu minhum yastafni fil a'mal as-salihah, har sai da aka samu su daga cikin mutane ma a cikin aiki na ƙwarai ma sai istithna'i, fa guluwi a cikin istithna'i yayi yawa. To suna cewa lallai mutum yayi, suna yujibuhu, suna wajabta yin istithna'i. Malam ne ba misalin yadda daga ji kaji ka san bai kamata a ce an faɗi wannan istithna'i ba, sai mai hukunci. Yaqulun ne suke cewa sallaitu insha Allah, wai na yi sallah amma insha Allah. Kaga bai kamata ka insha Allah nan, tunda ka riga ka yi, na yi sallah insha Allah wa nahwi zalik, da makamantan wannan batu, yani alqabul, wato insha Allah Allah ya karɓa. Ma ce sun masara kathirun minhum yastafnuna fi kulli shay, sai kuma su daga ciki suka zo a cikin komai ma sai sun tsame, sai sun istithna a komai banda ma aiki na ƙwarai. Fa yaqulu ahaduhum, sai ce hadha thawbun insha Allah, sai ce wannan tufafi ne insha Allah. To haka ai wannan hula ce, dara ce insha Allah, wannan masallaci ne insha Allah. To me kawo magana insha Allah? Ba mahallin ta ba ne. Malam ci gaba da cewa hadha thawbun insha Allah, hadha hablun insha Allah, wannan igiya ce insha Allah. Fa idza qila, idan aka ce musu hadha la shakka fi, ai wannan abun babu shakka a cikin sa, abu ne tabbas. Kaman ka ga wuta ka ce wannan wuta ce, baka buƙata ka ce insha Allah, saboda in kana sa hannunka za ta kona. Ka samu kankara, wannan kankara ce, baka buƙata sai ka ce insha Allah, kana taba ka je sanyi. Rana ta fito, ka ce wannan rana ce, baka buƙatar sai ka ce insha Allah, saboda abin tabbas ne ya wakana. Mana ya ce fa idza qila lahum, idan aka ce musu hada la shakka fi, wannan fa babu shakka a cikin sa, akan me za ku ce insha Allah? Yaqulun, sai su ce na'am, haka ne, lakin idza sha Allah an yughayyirahu ghayyarahu, amma idan Allah ga dama zai canza shi, ya canza shi. Haka ne, amma akwai sunan Ubangiji, akwai tsarin Ubangiji wanda ya ɗaura abubuwa. Allah ya da iko ga rana, Allah ya canza ta a take nan da koma duhu.
Na da iko, amma ba haka yake abubuwansa ba. To kana tsammanin cewa wannan tufafin za ka ce wannan tufafi ne, kana ganin Allah ya canza shi kuma wani abu. Allah zai iya, amma kuma Allah ba wannan tsarin, ba wannan tsarin, subhanahu wata'ala. To kada ka ɗora Allah abin da bai ɗora kansa ba. Kada ka sanya Allah sunna na tsarin al'umma. Kan mutum ne ana haihuwarsa ga shi ya zama katon namiji, gardi, ga gemu, ga furfura, shikenan. Ba haka. Allah da iko ya haka. Kai, Allah da iko ya halicci mutum ba sai ya fito ta cikin babarsa ba. To amma ba haka Allah ya tsara kayansa. To kada a yi Allah shishigi a cikin al'amuransa. Wayannan mutanen da suke wajabta istisna a ko ina, ɗaucin abun da suka ɗauka ko suka samu madogara shine annal iman huwa ma mata al-insanu alai, shine abin da mutum ya mutu akai. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, al-ma'khadhu Thani anna al-iman al-mutlaq yatadamman fi'lu ma amara Allah bihi 'abdahu kullahu. Cewa imani na gabaki ɗaya ya ƙunshi abin da Allah ya umarci bawansa ya aikata gabaki ɗaya, wa tarku ma nahahu anhu kullahu, mutum ya bar abin da Allah ya hana shi gabaki ɗaya. To kaga wannan imanin mutlaq, imani na gabaki ɗaya, da wuya a samu mutumin da zai iya aikata abin da Allah ya umarce shi gabaki ɗaya, ko ya hana gabarin abin da Allah ya ce gabaki ɗaya. Ba wanda zai iya in banda annabawa in su Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma mu ba mu iya wannan aiki ba. Duk abin da Allah ya ce mu yi shi gabaki ɗaya, ba zai yi ba. Innal kamala lillah, cika aiki da komai da cika sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa idza qala ar-rajul, idan mutum ya ce ana mu'min, ni mu'mini ne, bi hadha al-i'tibar, da wannan ma'anar, faqad shahida nafsihi annahu min al-abrar al-muttaqin. Idan ya ce shi mumini ne, to kaga ya kafa wa kansa shaida shi daga cikin bayan Allah ne masu yawan ibada, masu tsoron Allah, alqa'imina bi jami'i ma umira bi, wa'anda suka tsaya nan akan abin da aka umarce su aikata. Duk abin da Allah ya ce su aikata suna aikata. Kaga yana kansa kyakkyawar shaida ce. Wa tarku kullu ma nuhu anhu, kuma suna barin duk abin da aka hane su wajen aikatawa. Fa yakunu min awliya illahi almuqarrabin, sai mutum ya kasance daga cikin waliyan Allah masu kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mana ya ce wa hadha ma'a tazkiyatil insani nafsi. Kaga wannan batu ta ce mutum ya yabi kansa, Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, kada mutum ya dinga yaban kansa, ani dan aljanna ne, ni kaza ne, ni ai masha Allah, masha Allah. Kada mutum ya dinga yaban kansa, wala tuzakku anfusakum, ai mu akwai ibada, akwai tsoron Allah. Kada mutum ya haka. Yace tare da cewa wannan batu da ya faɗa ana mu'min ya ƙunshi tazkiyatun nafs, yaban kai. Walau kanat hadhihi shahadatu sahiha, inda a ce ma wannan shaidar da yawa kansa daidai ne, wanda ko ya san mutum ba zai iya sallah ga baki ɗaya da ake so ba, ko sallar nan mutum ya yi ta, shin sallar da kai irin yadda Allah yake so kai ta? Mutum ba zai samu absolute wato riba ba na yadda cewa lallai sallar nan daidai yake. Yana ƙoƙari ya yi ta kyakkyawa. Azumi, wane ne zai baki ƙirji ce azumi yadda Allah yake so yi azumi, idan sai, hancin sai, kunnen sai, bakin sai, jikin sai? Yadda mutum ya ce yana fata insha Allah a ce ya dace. Daga cikin abin da malamai suka wada hikima, idan mutum ya daga sallah ya ce astaghfirullah, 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 suka ce mutum ya yi sallah, ta yi sallah nan bata karɓu ba, ta mutum na sallar nan yana tunanin wani abu, ta yi zuciya ta tafi wani gida, to sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, dan Allah ya yafe masa, sallar ta samu inda ta je. Sannan daga cikin hikima mu aka ce yin nawafil, nafil bili, wal baqiyatu salihatu khairun rabbika thawabu wa khairun amala. Nafilfili a sallah, nafilfili a azumi, ta idan watan azumi, watan azumi, watan Ramadan bai kai inda ake so ba, kana nafilfili sai a cicciɓa aiki. Kana sallah ta farilla ba a kai matsayin da ake so ba, to ake kai 50 geji bata kai ba, nafilfilin da kake sallah wala qiyamul laili da nafilfili bayan sallah sai su cicciɓa aikin. To haka mutum baya da wato assurance cewa tabbas aikin da kake shine Allah ya, ko duk ka iya aikin da Allah ya, ko duk abin da Allah ya hana ba ka yi. Ba wanda zai bi kirje cewa shi ne malam yake cewa a ɗauka ma cewa shahada daidai ce. Yace lakana yanbaghi an yashhadu nafsihi bil janna. To idan haka ne ka tsaya ka ce kai mu'mini ne, ka ce kai kawai dan aljanna ne, a je gaba ki da in har zaka ce kai mu'mini ne, kana nufin cewa kai duk abin da Allah ya faɗa 100% kana yi, duk abin da Allah ya haramta 100% ba ka yi. To me kake nufi? Dan aljanna, kai ko ce ka dan aljanna, ka tsallake magana kai mu'mini ne, ka je Gabaki ɗaya. Ka ce kai dan aljanna ne in mata ala hadil hal, idan mutum ya mutu a wannan yanayi. Ma ya ce wa hadha ma'khadhu ammati salaf alladhina kanu yastafnu. Yace wannan shine wato markar ko madogarar mafi yawancin daga cikin salafawa da suka gabata wa'inda suke istithna'i. Wa in jawazu tarkal istithna, ko da ke cewa wasu daga cikin su sun ce jaiz ne, ya halatta kai istithna'i, ma ba wajibi ba. Bi ma'ana akhar, da wata ma'ana ta daban, kama sanadkuruhu insha Allah ta'ala, kamar yadda malaki zai ambace shi nan gaba. Wa yahtajuna aidan bi jawaz al-istithna'i fi ma la shakka fihi, ko sun halatta cewa zaka yi istithna'i ka tsame hukuncin da ka faɗa, ka rage masa ƙarfi a cikin abin da yake babu shakka a ciki. Kama qala ta'ala, kamar Allah ke cewa la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminin. Tabbaci haƙiƙa la tadkhulun, wallahi za ku shiga masjid haram, ɗakin Allah kenan, insha Allah, idan Allah ya so, amini, masu samu kan cikin amintuwa, ba fargabar yaƙi, ba fargabar cewa za a kai farmaki gare su. Suratul Fath ayata 27. Sai suka sake kafa hujja wa qala sallam hina waqafa ala al-maqabir, ko sallam ya tsaya akan makabartu, yace wa inna insha Allah bikum lahiquna. Aya ta farko da suka faɗa, la tadkhuluna al-masjid al-harama insha Allah aminin. Me ake nufi a nan? Sallam ya yi mafarki cewa ga suna a ɗakin Allah suna dawafi, sannan Allah da kansa yake faɗa la tadkhulul masjid harama insha Allah aminin muhallaqina usukum muqassirin la takhafu. Idan sallam ya mafarki, gaskiya ne mafarkinsa, to balta kuma Allah ya faɗa ya agaza wannan mafarki da wannan bayani. To tunda abin zai wakana, Allah ya faɗa zai wakana, misali za a ce insha Allah? Sai ka ce ashe ya halatta abin da yake ma babu shakka a cikinsa ka ce insha Allah. Kama wannan hadisi ma sallam da ya zo kan makabartu ya ce wa inna insha Allah bikum la yaqul, ya ce lallai insha Allah idan Allah ya ga dama za mu tarar da ku. Shin ana buƙatar sai ka ce insha Allah za mu mutu? Ba ka buƙatar sai ka ce insha Allah za mu mutu ko za a binne mu a makabartu. Zaman wannan tabbas ne, dole za mu mutu, muna so ko ba mu so. Amma sai sallam ce insha Allah bikum lahiquna, bi ma'ana ya halatta abin da yake babu shakka a ciki ka kawo faɗin insha Allah. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito, hadisi mai lamba 149. Wa qala aidan, sanan sai ke cewa inni la arju an akuna akhshakum lillah. A sanan ce ina fata na zama cewa na fi ku tsoron Allah, cewa ina fata arju. A sallan baya buƙatar ce arju, da ya fi mu tsoron Allah, sallan ya fi mu sanin Allah, ya fi mu sanin daraja Allah, ya fi mu sanin wane ne Allah, ya fi mu tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya buƙata ya ce arju, amma wannan tawadu ne, kankan da kai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to abin da yake hakika ne babu shakka a cikin sa ya halatta kai istithna'i wa nadha'ir hadha da makamantan haka. Duk da cewa malamai sun ba su amsa akan wannan da cikin abin da na faɗa, an ba su amsa cewa ba haka ake nufi ba. Ba haka ake nufi ba. Wato Allah yana koyawa Annabi sallam da sahabbai, musamman sahabbai, musamman mu da muka yi bayan su, cewa mutum duk abin da zai yi ya dinga istithna'i. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kada ka ce da wani abu zaka yi gobe sai Allah ya ga dama. Allah ya ce wadhkur rabbaka idza nasit, ka ambaci Ubangiji in ka manta. Bi ma'ana gobe za mu haɗu, sai ka manta, ce to insha Allah za mu haɗu. To irin wannan ne, za mu buɗe garin Makka, za mu shiga ɗakin Allah, muhallaqaina ru'usakum muqassirin, to insha Allah za mu shiga. Asaba mana da kuma cewa za mu mutu insha Allah. Ba za mu mutu ba ne, za mu mutu. Mana cewa amma man yuharrimu, ba akwai wanda yake haramta, yake cewa bai halatta ma kai istithna'i, ka ce kai mumini ne insha Allah, baka buƙatar ka faɗa. Mana ce fa kullu man ja'ala al-imana shay'an wahidan, ya ce duk mutumin da ya sanya imani abu ɗaya, fa yaqulu, sai ya ce ana a'lam anni mu'min, sai ce ai ni na san cewa ni mumini ne. Yace kama a'lamu anni takallamtu bi shahadatain, kamar da ni ma na san cewa na furta kalmar shahada, na ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, babu shakka a ciki, babu shakka na faɗa. Yace fa qawli, faɗina idan nace ana mu'min, ni mu'mini ne, ka qawli, kamar faɗina ana muslim, ni musulmi ne. To wanda suka hada musulunci da imani abu ɗaya. To idan ya halatta ka ce ana muslim, ni musulmi ne.
To tunda musulunci da imani abu ɗaya ne, to ya halatta ka ce ana mu'mini, mu'mini ne a ra'ayin su kenan. To ga maganar na faɗa da su. Fa man istathna fi imanihi fa huwa shakkun fihi. Duk wanda ya kawo istithna'i, ya tsame wannan hukuncin da ya faɗa game da imaninsa, to shi mai shakka ne akan imaninsa. Wato in ka ce kai ana mu'min insha Allah, ka ce to baka yadda ba kenan. Tunda ka ce insha Allah, kai ka ce kai mu'mini ne kai tsaye. Ka ce dan aljanna ne insha Allah, amma baka yadda zaka shiga aljanna ba ko? Kai ka ce kai tsaye kai dan aljanna ne kai tsaye. Haka suke faɗa. Wa sammu alladhina yastafnuna fi imanihim ash-shakaka. Sai suka kira waɗanda suke yin istithna'i, suke tsame hukunci da suka yi a cikin maganar imani, suka sa musu suna, raɗa musu suna, suka yi sunan su shakaka, masu shakka a cikin imanin. Wa ajabu an al-istithna'i alladhi fi qawlihi ta'ala, sai suka ba da amsa a cikin istithna'in da Allah ya faɗa a cikin wannan aya, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah wa aminin, bi annahu ya'udu ila al-amn wal khawf. Wato abin da yasa aka ce aminin, aka ce kuma insha Allah, to abin da ake nufi za ku shiga wannan masallaci babu tsoro, sai dai samun kwanciyar hankali. Fa amma dukulu fala shakka fi, amma shigar babu matsala. Amma magana ne akan tsoro, saboda wani zai yi tsorata. So suke ce mana ai zukatan mutane ba ɗaya ba ne. Akwai wanda zai shiga ɗakin Allah ɗin babu tsoro a zuciyar saboda darajar imaninsa. Akwai kuma darajar imaninsa bata kai gurin ba, sai ya tsorata, sai fara firgici, kada a harbo kifiya, kada a harbo mashi, gashi mun shiga ɗakin Allah da ihrami ba makami. To sai aka goge wa'anda ma za su iya samun darsuwa a cikin zuciyarsu akwai tsoro, aka goge musu insha Allah. Wa qila, suka ce la tadkhulanna ay jami'ukum, wato za ku shiga, lallai tabbaci hakiya za ku shiga ɗakin Allah dukkaninku, aw ba'dukum, ko wasunku. Saboda me? Li'annahu alima anna ba'dahum yamut. To da Allah ya san wasu daga cikin za su mutu. Gashi an yi magana na gaba ki da za ku shiga, amma tabbas ba dukkan za su shiga ba, akwai wanda za a kashe shi a wajen, kamar da ya faru a cikin Fathu Makka. Fathu Makka shine labarin da aka ba wajen buɗe Makka, amma akwai inda aka yi yaƙi, Khalid bin Walid, akwai inda aka kashe kaɗan daga cikin sahabbai. To amma ga an ba da bayani cewa za a shiga garin aminin muhallaqina rusul muqasin la takhafun, ba kwa jin tsoro. To amma sai a kawo insha Allah. Malam ya ce wa fi kull khilal jawabain nazar, ya ce duk wannan amsar da suka bayar akwai abin duba a ciki wanda yake hankali ba zai gamsu da su ba. Yace fa innahum waqa'u fi ma farru fihi, ya ce hakika sun fada cikin inda suka gujewa, suna tsoro kan su fada wajen magana wajabta insha Allah, kuma ga sun fada ciki. To tunda akwai tsoro, akwai wani wata wani aka ce su, kaga akwai magana insha Allah kenan. Fa amma al-amn wal khawf, kaga magana akan samun aminci da tsoro, faqad akhbara annahum yadkhuluna aminin. Kaga idan ana magana akan tsoro da firgici, za a kashe ni ko za a harbo kibiya ko za a harbo mashi, to Allah ya goge wannan, ya ce me? Amini, cikin aminci. Ma ilmi bi zalik, tare cewa san me zai kasance. Yace fala shakka fi dukhul, cewa babu shakka a cikin shiga ɗakin Allah. Wala fil amri, babu shakka akan cewa akwai samun amn da kwanciyar hankali wajen shiga ɗakin Allah. Wala fi dukhulil jami' aw al ba'd, ko babu shakka akan cewa duk za su shiga gaba kidansu ko wasu ne za su shiga, wasu ba su shiga ba. Yace fa inna Allah qad alima man yadkhul, to da Allah ya riga ya san waye zai shiga. Fala shakka fihi aidan, haka babu shakka a cikin wannan. Fa kana qaul, kaga faɗin sa insha Allah huna tahqiqan lid-dukhul. Wato ashe akwai inda insha Allah take zuwa tabbatar da magana. Zaka zo gobe insha Allah, nan ka mai da abin da yake mai komai ga Allah. Wai gobe tana hannun Allah, gobe tana hannun Allah. To amma a cewa ne ka ci abinci, ka ce insha Allah, duk da ba gidansa ba ne, amma nan kana tabbatarwa ne ka riga ka ci ka koshi. To da Allah ya yarda, Allah ne yake da mashi'a, to Allah ya yarda kuma ka ci, alhamdulillah. Yace kama ya qulu rajul, kamar da mutum yake cewa fi ma azama ala shay'in an yaf'alahu la mahala. Yana mutum yake idan ya azama, yayi nufin aikata wani aiki, dan aikata shi la mahala, sai ce wallahi la af'alanna kaza insha Allah, ce wallahi zan yi kaza insha Allah. Dan ka gane me, tabbas ya azama, ya nufi. Yace wallahi gobe zan zo insha Allah, Kaga ya rantse, ya kawo lamar tawkid, ya nuna tawkid thaqila, sannan ya kawo insha Allah dan ya gamsar da wanda yake jin magana cewa bawan Allah zai zo. Yace la yaqulu hal shakki, bai ce insha Allah ba ne dan kawai da yana wuce yana shakka zai zo ko ba zai zo ba, fi iradati game da nufinsa, wa azmihi da kuma nufin da yi. Walakin sai dai innama la yahnathu alhalifu fi mithli hadhihi alyamin li'annahu la yajzimu bi husuli muradihi. Hace kaga a nan mutum abin da yasa ba za a ce zai kafara ba akan rantsuwar da ya ce wallahi zan zo gobe insha Allah, saboda me? Li'annahu la yajzim bi husuli muradihi, bai tabbatar da cewa zai samu biyan bukatarsa a goben ba. Goben ne tana hannun Allah dai. In ka ce wallahi tallahi gobe zan zo, amma sai ka ce insha Allah, ka rage ƙarfin rantsuwa. Akwai bambanci tsakanin ka ce wallahi tallahi zan zo gobe, in ba ka zo gobe sai ka kafara. To amma ka ce wallahi tallahi, wallahi alazim gobe zan zo insha Allah, ka rage ƙarfin rantsuwar, ba kai kafara ba ko da baka zo ba. Ko da ma tasha'una illa an yasha Allah. Wa ujibu jawabin akhar la ba'sa bi, aka sake ba su amsa da wani jawabi wanda ke babu laifi a cikin sa, wa huwa shine annahu qala zalik, Allah ya faɗi wannan magana, la tadkhulul masjidil harama insha Allah amini, insha Allah amini. Yace ta'liman lana, dan Allah ya koya mana kaifa nastathni idza akhbarna an mustaqbal, yadda za mu yi istithna idan muka ba da labarin abin da za mu yi na nan gaba, na future, shine mustaqbal. Duk abin da zaka yi na future ka ce insha Allah. Wa fi dhalika wa fi kauni hadha al-ma'na muradan min an-nass. To haka wannan kasancewarsa shine abin da Allah ke nufi a cikin wannan aya. Mala ya ce shi ma akwai nazar, akwai abin dubawa. Fa innahu ma siqa al-kalam illa an yakuna muradan min isharati an-nass. Yace saboda ba kawo wannan bayani ba ko wannan batu sai dan ai nuna a bisa nassin da ake magana a kansa. Malam ya kawo maganar Imam Zamakhshari, ya ce ka duba littafin sa Al-Kashshaf, mujallad na shafi na 594. Yace ya kawo wannan bi jawabaini akharaini batilain. Shi ma Imam Zamakhshari ya kawo amsoshi guda biyu akan wannan aya, duk amsar ba su yi daidai ba. Wa huma su ne an yakuna al-malaku qarqalahu, wai a ɗauka mala'ika ne faɗa, ba Allah ne faɗa ba. Subhanallah. Wato la tadkhulul masjid harama aminin, Allah ne faɗa, sai mala'ika ya ce insha Allah. To wahayi ku baya masa haka. Ba wani mahaluki dai kuskura ya isa ya saka lafazinsa a cikin magana wahayi ta Ubangiji, ba zai yi ba. La malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, ba mala'ika ba mafi kusanci, ba wani manzo ba da Allah ya turo shi, ba wanda ya isa ya ƙara wani lafazi a cikin Alkurani, bai isa ba. Yace fa asbata qur'anan, sai tabbatar da shi zama Qur'ani. Aw anna rasul qala, ko annabi ne ya faɗa. Allah ya sako da annabi sallam aya ta hanyar mala'ika Jibril, da tadkhulul masjidil harama aminin, ta sallam ya ce insha Allah aminin, annabi sallam ya ƙara. To wannan ma ba zai yi ba. Malam ce fa inda hadal miskin, kaje haka a wajen wannan miskinin, yakunu min alqur'ani ma huwa ghairu kalamillah. To dan haka ne sai a ce lalle a cikin Qur'ani akwai abin da ke ba magana Allah, akwai abin da mala'ika ne ya faɗa ko annabi ne ya faɗe shi. Haga hasha wa kalla, kar da wannan batu. Fa yadkhulu fi wa'id man qala. To idan haka ne zai fada cikin narkon azaba da Allah ta dawo ga wanda ya yi wannan aiki, kamar da suke cewa inna hadha illa qaulul bashar. Haka mutanen Makka suka ce, Qurayshawa, ai wannan ba magana bace Alqur'ani, illa qaulul bashar, magana dan adam ne. Bata ansaru ne yake tsakaninsa, bacin su din su haɗu su irin sun kasa. Fatul Muddathir aya ta 25 ya ce nas'alullah al'afiya, muna roƙon Allah ya kare mu daga irin batutuwa irin wannan. Wannan batu akwai wanda suke faɗa din Kirista san da wannan ra'ayin cewa akwai magana a cikin Alƙur'ani, maganar annabi ko maganar mala'ika. Bacin Qur'ani ya karanta wannan batu, ya karanta wannan batu. Allah ce la ya'til batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamid, tanzilu min hakimin hamid. Ba ta da za a zama abin saukarwa daga wajen Ubangiji Hakim mai hikima, hamid wanda ake gode masa, abin godewa Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan mala'ika ya tusa nasa, ba zai yiwu ba. Ko a ce an sallam shi ma ya tusa nasa, ba zai yiwu ba. Akwai magana akan wannan da faɗi, Inda lokaci ma tattauna ta insha Allah. Mana cewa amma man yajuzu aw yujawwiz al-istithna wa tarki, amma mutumin da ko ƙungiyar da malaman su suke ce, mana ya ga mana batu akan istithna'i gida uku ne: wanda suke cewa wajibi ne, akwai suka ce haramun ne, akwai na tsaka tsaki ta cewa ya halatta bi itibar wani ɓangare, akwai wanda kuma bai halatta ba bi itibar. Mana ce fahum as'adu bid dalil, wannan su suka fi samun ɗaukaka da dalili da hujjoji min fariqain akan wayannan kungiyoyi guda biyu da suke haramtawa ko suke wajabtawa. Mana ce wa khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin abu tsaka-tsaki. A ko menene mafi alkhairin abu tsaka-tsaki. Kana da kuɗi ka ta cin abinci 24 hours, a yi tsaka-tsaki. Kana da kuɗi sai ka sa kaya kullum sabo, kullum kaza, kullum mai tsada, a yi a hankali tsaka. Kana da ƙarfin imani, kullum azumi, kullum ƙiyamul laili, kullum azumi, kullum ƙiyamul, yi tsaka-tsaki yadda za ka iya. Mana ce fa in arada al-mustafna shak, ya ce idan wanda ke tsame magana ya so ya shakka fi asli imani, a cikin asalin imaninsa, minhu min al-istithna, game da wannan istithna'i, wa hadha mimma la khilafa fihi, ya ce wannan babu saɓani a cikin sa. Idan yana so ya nuna cewa za a iya samun shakka a cikin abun sai kawo istithna'i, to haka istithna'i ya kore. Wa in arada annahu mu'min, idan ko yana nufin cewa shi mu'min ne, min al-mu'minin, daga cikin mu'minai, alladhina wasafahum Allah fi qawli, wanda Allah wasafta su da wannan batu, ya ce innamal mu'minuna, kaga nan an tsame, ba a samu mu'minai sai wa alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Mu'minan nan su ne fa, su ne kadai wa'annan masu fufun idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, ai linat, zuciyarsu ta yi laushi, ta yi rauni, ba ta yi tauri ba, ta yi laushi ta an ambaci Allah. Wa idza tulat alaihim ayatu, idan aka ta musu ayoyin Ubangiji, zadatuhum imana, sai ta ƙara musu imani. Bi ma'ana wanda bai samu kansa a wannan siffar ba, idan an ɓaci Allah zuciyarsa tana nan yadda ka san dutse ko girba ta yi, ba mumini ba ne. Wanda an karanta masa ayoyin Ubangiji na Alqur'ani ba sa ƙara masa imani, ba mumini ba ne. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, mu'minai kenan. Wanda baya dogaro ga Ubangiji ba mumini ba ne. Alladhina yuqimuna salata, wanda suke tsaye sallah, wanda baya tsaye da sallah ba mumini ba ne. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, to sun sifar mu'minai da cin abin da Allah ya ba su na dukiya suke ciyarwa, wanda baya ciyarwa da cin abin da Allah ya ba shi ba mumini ba ne. To ana nufi ka ɗauki ɗaya daga ciki? A'a, duk wayannan abubuwa gaba ɗaya kan bata so shine hali na mumini. Haka ake so a ga muminai, idan an ɓaci Allah wajen qulubuhum, zuciyarsu ta yi rauni, dan kanta musu ayan Allah imanin sai karo, ga tawakkali da Ubangiji, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka. Allah ce ulaika wal mu'minuna haqqan. Na sake tabbatarwa wancan nan ka su ne mu'minai na hakika. Allah ya ba su falala daga ciki, lahum darajatun inda rabbihim, suna darajoja ko da ba zai a ce imanin ka da nawa ɗaya ba ne, yin sallaka da ta zama ɗaya, ba da zakata da taka ta zama ɗaya, matsayinsu ɗaya, dole akwai bambanci. Yadda zuciya ta yi rauni, ta yi taka ta baka. Yadda zan ƙara imani dan ambaci ayoyin Qur'ani, ta yi taka ta haka. Tawakkali yadda Allah ta yi kafin tawakkali da Ubangiji, amma ina yi duk dai mu'minai ne, amma akwai matsayi. Bisa Allah ce me? Lahum darajatun inda rabbihim, tana darajoja a wajen Ubangiji su, maghfiratun da gafara, wa rizqun karim. Allah zai ba su arziki na alkhairi, na falala, na aljanna, karim, mai karimci, mai albarka. To da ka san akwai arziki mai sa cuta, akwai arziki mai sa hawa jini, sai aka ce karim, mai karimci wanda zai nutsar da abubuwa tafi da su inda ake so. Suratul Anfal aya ta 2 zuwa ta 4. Kuma irin sa fa'in tabaraka wa ta'ala innamal mu'minun, ba a samu mai sai dai masu wannan sifa, allazina amanu billah, wanda sai imani da Allah. Haka duk wanda bai imani da Allah bai ce shi mu'mini ba ne. Sannan wa rasul, suka imani da manzansa, dole bai imani da manzon Allah ba mu'mini ba ne. Thumma lam yartabu, sannan ba su shakka ba. Kaga da mutum aka same shi ya imani da Allah da manzansa yayi shakka, ba mu'mini ba ne. Sannan wajahadu, suka yi jihadi, bi amwalin, da dukiyarsu, wa anfusihim, da kawukan, fi sabilillahi, dan wa? Dan Allah, ba dan duniya ba. To duk wanda ya jihadi da dukiyarsa da ransa, amma dan duniya, dan a ce kai wani jarumi ne, wani duk jihadin da za a yi da shi ake yi, ai wani idan an zo jihadi yana ba da dukiyarsa dan a faɗa, Wannan ba mumini ba ne. Sai Allah tabbatar da wayannan siffofi ga baki da su imani da Allah da manzansa, sannan ba su shakka ba, suna jihadi da dukiyarsu da rayukansu kuma dan Allah. Aka ce su waye su? Ulaika humus sadiquna. Wannan su ne masu gaskiya a cikin imani. Allah ka sa mu na cikin su. Fal istithna hina idin ja'a. To haka a nan istithna din ya zo. Wa kadhalika man istathna wa arada adamu ilmihi bil aqiba. Haka a nan ya zo mutumin da yi istithna'i amma wa arada adam ilmi bil aqiba, sai kore sanin sa ga abin da zai faru. Aqibatul amr, ƙarshen al'amarin me zai kasance, consequences, result din menene, sai na bai sani ba. Wa kadhalika man istathna ta'liqan lil amri bi mashi'atillah. Haka mutumin da ya kawo istithna'i dan ya nuna ta'liqi game da ikon Ubangiji da yardarsa, sai kuma sai Allah ya da komai zai kasance. La shakka fi imani, ba dan shakkar imaninsa ba, a nan ma zai kawo istithna'i. Mala ce wa hadha alqawlu fil quwwati kama tara. Yace haka wannan batu na ƙarshen nan abu ne mai ƙarfi game da abin da zai kasancewa. Qawlu faɗin sa wa jami'u ma sahha sallam min ash-shar'i wal bayani kullihi haqq. Nan mun gama ga wani maganar istithna, mun da kan wata magana take da alaka da tabbatar da annabtaka da kuma bayanai wasu ga ma'aikatan sallam, magana akan hadisan ma'aikatan sallam da ake samu wasu a wannan zamani suna karatawa. Sai ka ga mutumin nan babansa ya yarda da hadisi, kakansa ma haka, kakan kakansa ma haka, shi kuma ya zo idansa ya makance, banci idansa ya buɗe ba, zuciyarsa ta cika da duhu, banci zuciyarsa ta cika da haske ba, yana karanta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To so yake ce shine kada akan gasa iyayensa duk jahannama za su tafi, ko da ya gane hadisan nan ba daidai ba ne, iyayensa sun mutu akan batil kenan, akan kuskure, kuma ina zai tafi? Zai jingina wannan batu har zuwa wajen sabon ma'aikin sallam, to suka aiko mana hadisan. Ko da shashancin irin wannan ƴan kalakatan, wani gani yake ma Imam Bukhari shi ya hadisan. In ko haka ne, Imam Bukhari wani irin ilimi gare shi? Imam Bukhari da wata irin fasaha gare shi ta larabci da zai batu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? To duk mai imani in ji wani hadisin ya san lalle wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗe shi. Ko da me ma yantiqu anil hawa, ba ya faɗin son zuciyarsa, in huwa illa wahyin yuha. Akwai hadisin da kana jin sa ka san a birkice yake, larabcin ma bai haɗu ba, amma ka ji wani hadisi malam kana ji ka san lalle wannan annabi sallallahu alaihi wasallam shi faɗe shi. To amma da yake ba su ta ido, ba su da kunya, sai su inkarin wannan batutuwa kamar da za mu yi magana akai insha Allah. Malam ya ce wa jami'u ma sahha, duk abin da ya inganta ta wajen ma'ayin sallam min shari'a na shari'a wal bayan, da kuma bayanan sallam ya game da shari'a da ƙara haske, tace kullu haq, da gaskiya ne. Jami'u ma sahha, wanda ya inganta, haka bai ma'ana wanda bai inganta ba ta wajen ma'ayin sallam, to baka ce masa ya inganta ba, ko ba ka ce masa akwai gaskiya a ciki ba. So da hadisin akwai magana akan sa, akwai alamar question mark katuwa akai. Mana ce shiru shaykh rahimahullah bi dhalika ila raddi ala al-jahmiyya. Kace malam ya faɗi wannan dan ya raddi zuwa ga jahmiyya wal mu'attila, wanda suke sissince hukuncin Ubangiji, kamar suke sissince siffofin Ubangiji, wal mu'tazila da mu'tazila, wal rafida da rafida. Me suke cewa? Alqa'ilina bi anna al-akhbar qisman. To suka ce ai duk magana ta zo a cikin magana ma ya sallam ko hada qur'anin ma magana bai shi, ko magana ta ka zuwa kashi biyu, magana sa, magana su, a suka ce banda magana su, magana waye? Magana annabi. To me yasa za ku dora magana annabi sallam wannan sharadai, ku ba ku sa ta ku ba? Sai suka ce ai hadisan sallam sun ga zuwa kashi, akwai mutawatirai, akwai ahad. Me mutawatirai? Hadisan da suka zo jama'a bayan jama'a suka rawato da fifi wanda ba su haɗu su ƙarya ba, da kuma hadisin da mutum ɗaya ne ko biyu ko uku wanda za su iya ƙarya a ciki ko za su iya mantuwa. To kan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam masa wannan sharadi da ka'idoji, kai wanka batunka a cikin rediyo kana bazawa, kai magana ka mutawatirai ce, kai magana ka a karɓa, amma magana sallam ka mata da baibayi, ka ce kada a karɓe ta gabaki ɗaya sai kaza. Mana ce fal mutawatir, kaga yadda suke nufi cewa hadisi mutawatiri, wa in kana qat'iyyas sanad, duk da cewa tunda mutane 40 50 to suka rawaito, Sanadinsa qat'i, tabbaci ne, babu shakka a cikin gidigal. Lakinnahu ghairu qat'i dalala, sai dai amma abin da ke korwa daga ciki hukuncinsa ba na gaba ki ɗaya ba ne. Ba za ka ce masa dalalarsa ma wani fasa magana ce gidigal, magana ɗaya, babu shakka. Yace fa innal adillata al-lafziyyata la tufidu al-yaqin, so dalili na lafazi ba sa tabbatar da hakika. Wa lihadha qadahu fi dalalati al-Qur'an. To irin mutane suke qadahu, suke suka akan manufar Alqur'ani ala sifati, game da sifofin Ubangiji. Wato dan Allah ya faɗi wata siffa ta sa a Qur'ani, sai su tawilin ta. Qalu, suka ce wal ahadu, shi kuma ahad, la tufidu al-ilm. Hadisi da ya zo ahad baya tabbatar da ilimi da mutum da ya ɗauka ce ilimin addini ne. Wala yahtaju biha, ba a kafa hujja da ita, min jihati tariqiha, so ta hanyar da ta zo, mutum ɗaya ne ko biyu ko uku, ba za a karɓa ba. Wala min jihati matniha, haka ma ta ɓangaren mataninta, nassin hadisin, text, ba za a karɓa ba. Malam ya ce wa'annan mutane fasadu alal qulubi, sun ɓata zukata, zukatan da me za su san ma'rifatar rabbi, za su san wane ne ubangijin su ta'ala. Sun ɓata zukatan wanda za su san sunayen Ubangiji, asma'i wa sifati wa af'ali min jihati rasul. Sun ɓata zukatan da za su san wane ne Allah, ya sunayensa, ya sifofinsa, ta ɓangaren annabi an ɓata zukatansu, ba su sani ba. To sun inkarin sifofin Ubangiji. Wa halun nasa ala qadaya wahmiyya, sai suka karkatar da mutane zuwa ga wasu abubuwa na wahami. Me na wahami? Abin da kai ba gan shi a hakika ba, sai ka ce abin nan zai afkuwa gare shi. Wa muqaddimatun khayaliya, sun gabatar da maganganu wanda maganganun nan a zuciyarsu da kwakwalwarsu take kewaya, suke komowa, kawai khayal ne. Ai idan kaza kaza ne, ai kaza zai kasance kaza. Kai wa gama kazan shine kaza? Idan aka ce Ubangiji yana da hannu ko yana da kafa, to aka ka jingina wa Allah hannu ko kafa irin ta dan adam. Ya aka yi kasan haka ne bacin Allah faɗa kayansa? Ba wani sahaban da ya tambaya irin wannan. Duk mai hankali, in dai ba hankalinsa a birkice ki ba, ya sai aka ce Allah yana da hannu, ya san hannun Ubangiji ba inda dan adam ba ne. To da Allah ce laisa kamithlihi shay, Allah bai kama da kowa ba. Idan Allah ya ce yana da kafa, kai ka san kafa Ubangiji ba irin taka bace. Allah ce laisa kamithlihi shay, ba wani abin da ya kama da shi. To akan me zaka ce duk wannan sifofi ba su inganta ba, zaka watsar da su? Wasammuha qawati alqiyya, suka ce wannan su ne qawati, abubuwan da suke yanka bayanai suke tabbatar da su, wa barahin yaqiniya, da hujjoji na yaqini na hakika. Wa fil haqiqa, amma wannan batutuwa suke faɗa a hakika ba su ba ne, kamar yadda Allah ke faɗa, ya ce kasarabin baqi'a ko kasarabin biqi'atin. Sarab shine kalwaweniya. Me kalwaweniya? Lokacin da ake tsananin zafi, zafin rana a sahara, sai ga wani abu can nesa kamar ruwa, sai ka zo ga ba ruwa ba ne. Ko akan kwalta, irin titin nan wanda ya yi mike, kaga ya haɗe sama, sai ka hango wani abu akan can ƙarshe kamar ruwa ne, sai ka ce ba ruwa ba ne. Mala ce wannan batutu da suke faɗa daidai yake da wannan aya. Allah ce kasarabin biqi'atin, kamar wannan kalwaweniya a wani ɓangare na hanya, ya sabu zam'anu ma'a, wanda mai jin kishirwa zai ɗauka ruwa ne, hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'a, har sai ya zo wajen abin nan, yana zuwa ruwa ruwa ruwa, sai gashi babu ruwan. Wa wajallaha indahu fawfahu hisab, sai tadda Allah a gurin, sai Allah ya masa hukunci. Yana siffa aka ba mu, sura ce ta halayya ta kafiri wanda ya ɗauka kan hanyar da yake daidai ne, yana tafiya yana so ya samu ruwa, yana gani kamar ruwa ne, ashe ba ruwa ba ne. Yana saban Allah, baya bautawa Allah, yana ruguza musulunci, sai ɗauka daidai ne, har sai ya je ƙarshe, sai Allah tuwa masa mala'ikan mutuwa ya kama shi. Shi ne ke cewa wa wajada Allah indahu fa waffahu hisaba, sai Allah masa hisaban sa lokaci. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawar yin hisabi ne, baya bari sai ta kwana, baya barin sai an je can. Yasa za ka ga wasu malam sun mutu, kabari ya dawo da su, ko a tashan bala'i wajen binne su, abubuwa kala kala, ko kan ya mutu sai ya tsine wa kowa. Allah ke Allah karɓa wani asiri, sai an gudu an bashi da ta dukan mutane. Malam ga kunduma a shari'a, mai gudun fara kalmar shahada wajen mutuwa kunduma a shari'a yake.
Ko kuma Allah ya ba da misali ga irin wannan, auka zulumatin fi bahrin, ko irin duhuna fi bahrin lujji, a babban teku, mutalaqi, wanda yake wato ya cika da igiyar ruwa, ruwa yana fandan fandan, wanda jirgin ruwa ma in ya shiga da kyar yake tsira. Fi bahrin lujji yaghshahu mawj, wanda a saman ruwan nan akwai igiyar ruwa, min fawqi, a samansa, sannan mawjun, sannan kuma akwai wata igiyar har ila yau. Kaga igiya biyu kenan, igiya a sama, igiya a ƙasa. Sannan wani fawqi sahab, a samansa kuma akwai hadari, hadari ya baki. Allah ce zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, duhu kan duhu, duhuna ne kan duhu, da duwar duhu na igiyar ruwa na sama da igiyar ruwa ta ƙasa. Yasa daga baya masu ilimin oceans suka gane cewa a cikin ƙasar ruwa akwai igiya ita ma banda igiyar take sama. Submarine suka gano cewa akwai irin wani igiyar a can ƙasar ruwa mai ƙarfin gaske, wanda ba ta da alaƙa da sama, ba ta alaƙa ta ƙasa. Sannan ga hadari wanda yake mai duhu a sama shi ma. Yasa mutum in ya shiga ciki, yadda Allah ke ba da bayani, idan akhraja yadahu lam yakad yaraha, inda zai fito tafin hannunsa ba zai iya gani ba. Duk duhun da mutum ya shiga ciki ya kasa ganin hannunsa, ya zama babban duhu. Shi da aka zo aka yi bincike aka gane me yasa mutumin nan baya ganin hannunsa, suka ce saboda sun rays, hasken rana baya penetrating shiga cikin wannan ocean, saboda wannan waves din na sama da na ƙasa sun hana, ga duhun dare. Wannan duk halayya ce ta kafiri wanda ya kafa cewa Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam. Haka ya zama cikin duhu, rayuwa cikin duhu. Yasa Allah ce man lam yaj'alillahu lahu nuran, duk wanda Allah ya bashi haske ba shine musulunci, shine imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa ma lahu min nur, bai taɓa samun haske ba. Duk wanda bai gazgata risalar ma'aiki ba, bai gazgata hadisansa ba, da alquran ya zo da shi, hakika wato nan bai da haske, ya bata rayuwarsa. Allah kare imanin. Suratul Nur aya ta 39 zuwa 40. Mana ce wa min al'ajab, amun ban mamaki, annahum qaddamuha ala nusus alwahyi. Sura minti 2 mun kusa tsayawa insha Allah. An ban mamaki sai suka gabatar da wannan philosophy din nasu, da wannan formula tasu, da wannan ka'idoji na ilmul kalam akan wannan nassi na alqur'ani da sunna. Wa azalu li ajli han nusus, saboda wannan ka'idoji da suke da ita, ai saboda kaza ya kama da kaza dan adam, to da haka Allah a kore masa kaza, saboda kaza ya kama da wannan abu dan adam, a kore Allah kaza. An sallam ya taɓa haka? Sallam bai taɓa haka. Ko an sallam duk abin da qad ballaga al balagal mubin, an sallam ya isar da sako, sako na ƙarshe na hakika 100%. An sallam duk abin da zai amfani, an sallam ya ba mu labari, amma bai ba mu labarin cewa idan siffa ta Ubangiji ta zo a cikin Alqur'ani ba, mu ce ta yi kama da siffa dan adam saboda a kore masa, bai faɗa ba. Ko sahabbai ba su masa wani tambayar ba, saboda sun fahimta in siffa dan adam ta Allah daban, ba a haɗawa. Amma mutanen nan saboda ba su da albarka suka jefar da wannan bayanai, suka gabatar da wannan formula tasu suka ɗora. Fa akfarat qulubuhum min al-ihtida'i bin nusus, sai zuciyarsu ta zama fakiriya, matalauciya ga barin samun shari'a game da wannan nasoshi. Ga nasi suna karanta amma sun kasa shari'a da ita. Walam yadfaru bil uquli as-sahiha, kuma ba su dace da hankula ingantattu ba, al-mu'ayyada, wacce Allah ya agaji wannan hankula ingantattu, bil fitrati salima, da nature ta hakika da Allah ya ba mutum, nature ta hakika, wannan sosun nabawiyya, da kuma nassi wacce yake sun dace da risalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nature nan ta hakika, alfitrar salima, ita ce musulunci kai tsaye, wanda mutum da ka bar shi shi kadai, bai san bayani ba, bai san gumaka, bai san abubuwa, ka bar shi zai bauta Allah. Sabanin yadda theory na turawa suke faɗa, farkon abin da ɗan adam ya fara bauta shi ne abin da fara jin tsoro. Ya fara tasowa sai ji tsawa, sai ke bautawa tsawa. Wannan tunanin bature ne. Amma farkon wanda ya fara bautawa Allah a duniya shine Annabi Adam alaihi salam. Wa ya bautawa? Allah ya fara bautawa. Bai bautawa dodo ba, bai bautawa rana, bai bautawa wuta ba. Yace walau hakkamu nususal wahyi, inda a ce sun mai da nasoshin Alqur'ani da sunna ma sallam ingantacciya sunne masu hukunci, ya ce lafazu bil ma'quli as-sahih, da sun samu falahi da tsira, sun rabauta da abin da yake ya dace da hankali, Al-muwafiq lil fitra salima, wanda ya dace da fitra ta hakika ta dan adam, wanda lalle Allah zai bautawa. Sai sa za ga masu yin gumaka suna shirme a nan India, sai su sassaka gunki, su shafa masa fenti, in mace ce a shafa mata jambaki, a mata kwalliya, a ajiye. To wannan gunkin akwai date of expiring ɗinsa, akwai lokacin da ke karewa. Sai su ɗauko gumakan nan, akwai wani ruwa, sai su tumbula su a ciki, wai sun expire. Ka taɓa ganin gold ya expire? Allah lokacinsa ya ƙare, sai a sake ƙirƙiro wasu kuma, a sake haɗa wasu, a sake ajiye a bagiran. To kalle yadda wanda suke tunanin su kenan na ɗan adam. To amma idan mutum ya samu tunani mai kyau, ya san lallai Ubangiji da halicce shi ba irinsa ba ne. Balantana ga abin da Qur'ani ya faɗa, ya ba mu sufofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ɗan adam baya da irinsu. Malam ya ce bal kullu fariqin min arbabil bid'a, ya ce kowane ɓangare, kowace ƙungiya daga cikin manya manyan masu yin bidiyoyi, ya arudu nususa ala bid'ati, sai ya gabatar da, ya bijirar da wa'annan nasosi akan bid'arsa. Kuma dannahu maqulan, abin da ya ga cewa ya dace hankalinsa ya ɗauka, amma faqahu, da abin da ya dace masa, qala innahu muhkam, zai ce wannan abu muhkam ne, magana ce daidai. Wa qabilahu, yadda da shi, wa ihtajja bi, ya kaba hujja da shi. Wa ma khalafahu, wanda hankalinsa ya saba masa. Wato mutane sun sanya hankulan su ne judges, su ne alƙalai, su ne skeli wanda ke rarrabe abubuwa, hankali. Wanda ya saba hankalinsu sai ce me? Innahu mutashabih, wannan ai ya kamace ce ne, shi ba fari ba baki ba, shi ba gaskiya shi ba ƙarya ba, shi ba sama shi ba ƙasa ba, saboda haka mutashabih. Thumma raddahu, sai su watsar da shi. Wa samma raddahu tafwidan, sai suka kira cewa wannan shine fawwadawa, mun sulabe hukuncinsa, mun jefar da shi, mun karkatar da shi zuwa ga wani abu. Aw harrafahu, ko kuma canza ma'anarsa. Wa samma tahrifahu ta'wilan, ko sai mun masa tawili, cewa wannan siffa ba ta zauna sai mata tawili. Siffar Ubangiji, Ubangiji ya daidaita a bisa al'arshi, sai ce ai daidaito, daidaito, sarki ma yana daidaito. To banda abinka da shashanci, ko da an ce sarki yana da karaga, kai ka ce ta Ubangiji irin wannan karaga ce? A shashanci ne wannan, rashin tunani, shashanci ne. Ko da malamai suka ce alkursiyu shine mawdi alqadam, inda ake ɗaura kafa, kai ka ce Ubangiji yadda sarkin garin ka yake yi haka shi ma yake yi? Ka rage darajar Ubangijinka. Duk mai hankali ba zai faɗi wannan ba. Sai ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Wal kabirul muta'al, shine Ubangiji mai girma maɗaukaki. Duk abu wani kaskantacce Allah ya wuce mana. Shine subhana, subhan, ya tsarkaka gabarin naqasu, gabarin tawaya, subhanahu wata'ala. Duk abin da ranka zai baka labari cewa dan adam yana yi, Allah bayan sa. Duk wani abin da zai zo ranka ya yi kama da na Ubangiji, a dan adam ma yana da shi, na Ubangiji ba haka ba. Abu mai sauƙi, amma sun kasa ganewa. Sai dai a yi ta'awili, a awwala su. Falidhalika ishtadda inkaru ahli sunnati alayhi, yasa malamai ahli sunna suka masa ca, ba sa barin sa a bisa haka. Suka ce duk wani batu, duk wata kalma, duk wata aya wannan sallam ya batta, bai tawilinta ba, bai harrafa ta ba, bai affala ta ba, bai canza ma'anarta ba, to kai bayan shekara 200, 300 bayan sallam ya faku, ba daidai ba ne ko ka ce ka canza. Ko da wahayi ba gare ka yake ba, wahayi ya kare tun daga lokacin Allah ya ɗauke ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yasa Allah saukar da aya ta rufe dokar irin wannan tawilin da canza ma'anar sifofin Ubangiji. Ne Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addini na. To ko sai bayan shekara 150, 200 ka ce a wannan ayar ba haka take ba, wannan kalmar bai kamata a faɗa Allah ba saboda ta yi kamar ɗan adam. Bacin Allah ce tuntuna an kammala addini, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'mata, wa raditu lakum al-islam dina, yadda muku wannan addini shine addinin ku, wato addinin ma'aiki sallam da ya mutu akan sa shine addini. Amma yanzu in ka duba duniya da yadda malamai suke da abubuwa kala kala, abin zai baka takaici, zai baka takaici. Sun kasa gane fahimta wannan aya saboda an cika musu kwakwalwarsu da soki burutsu da tayan ɗan adam, wanda wallahi wannan fassara ba a same da sai da aka fassara ilimin falsafa na Fasha da Romawa, da babu su.
Sannan wanda suka fassara da suka fassara ilimin philosophy din, ilmul kalam, daga cikin su har da Kiristoci. Sannan kuma akwai wanda ba su kware ma da yaren sosai ba suke fassarawa, ko sun san yaren a Farisanci ko a Romanci, amma ba su san kalmarsa da Larabci ba, matsala. Ko sun iya Larabci amma ba su san fahimtar, sun kasa fahimtar yaren Farisancin ko Romancin na hakika. So ne aka ba su so da gasa ake, khalifofi ne a lokacin suke ƙoƙari, mutum ya fassara kaza a bashi kuɗi kaza, fassara littafi kaza a ba kuɗi kaza. To wannan ilimin su ne suka fitar da irin wannan bayanai, ake sarrafa Qur'ani yadda aka dama, ake canza ma'anar sifar Ubangiji. Allah ya mana afuwa. Za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa za mu yi magana akan tariqu ahli sunna, hanyar ahli sunna game da wannan batu da hujjojin da yake ciki insha Allah. Zan tsaya inda akwai tambaya da ko biyu sai ai. Ko akwai lokaci? Ba lokaci? Sai mu tsaya nan insha Allah. Qul qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.